Mu barkamu da sake saduwa a cikin sabon shirin naku mai farin jini mai taken Gauraya. Shirin Gauraya shiri ne da aka tsara shi domin kawo muku ƙwararru masu nazarin fina-finai da waƙoƙi, har ma da ayyukan ɓoye da ke gudana a cikin masana'antar shirya fina-finai, domin fafatawa a kan gwanayensu ko kuma saɓanin hakan, ba tare da cin zarafi ko kuma aibatawa ba, face hujja gamsasshiya abin dogaro domin samun kawo gyara a cikin masana'antar fim da ci gaba. Jama'a, ku biyo mu. A cikin shirin namu na yau za a fafata ne akan jarumi mai tasowa, ma'ana Isa Feroz Khan. Isa Feroz Khan, Isa Feroz Khan jarumi ne da ya jima a cikin masana'antar shirya fina-finai, amma ba ɓangaren fitowa a matsayin jarumi ba. Amma daga baya Allah ya ɗaga halifarsa gaba, ya zama jarumi, kuma jarumi mai tashe wanda ake yayi a cikin wannan zamani. Jama'a.
Isa Adam an haife shi ranar 19 ga watan Juni 1984. Makarantun da ya je su ne kamar haka: 'Yan Mata Primary School, sai kuma Government Secondary School Gwammaja. Fina-finan da ya yi su ne kamar haka: Dance Academical Global Enterprises, Farida Cinema, Raga Hudu, Kafar Dama. Kuma ya samu award nomination for Best Supporting Actor Zizi a shekarar 2015, sannan nomination for Best Villain Bincike. Abubuwan da ya fi sha'awa su ne rawa da wasan linƙaya. Ba shi da aure. Ya kuma samu ɗaukaka da Glow TV advert. Yarukan da yake ji su ne Hausa da Turanci.
Madalla. A cikin shirin namu na Gauraya a yau muna tare da ainihin wato Malam Yusuf Sadiq, wanda malamin makaranta ne kuma mai nazarin fina-finan Hausa, kuma mai kallon kwakwaf, wanda kuma mutumi ne mai rairita ainihin wato al'adun gargajiya, wanda zai soki kwarewar Isa Feroz Khan. Ku tafa masa. A ɓangaren gefe kuwa muna tare da ainihin wato Khadija Aminu, wanda ɗalibar makaranta ce kuma mai nazarin fina-finai, mai ci gaba da ainihin wato ƙananan sana'o'i na mata, wanda za ta yabi ƙwarewar Isa Feroz Khan. Malama, muna miki barka da zuwa. Ita ma kuɗin jijjiga mana ita. A cikin tsarin wannan shiri, ko kuma ce tsarin wannan fafatawa, kowanne zai faɗi hujjarsa akan batun da yake karewa ba tare da katsalandan daga abokin hamayyarsa ba. Kowannen ku yana da minti 5 da za a bashi domin kare batunsa, ma'ana ya zayyana hujjojinsa akan abin da yake yabo ko kuma yake suka, ba tare da katsalandan daga wurin ɗan uwansa ba. Ina fatan kun shirya.
Mun shirya.
To tsakaninku waye zai fara?
To ina Zan iya ba ta dama ta fara, domin na san point ɗinta ba wani point ba ne da za su Kare ta daga supporting ɗin shi wannan Isa Feroz.
Malam.
Eh to, da ka kawai dai zaka ce ka bani dama na fara, saboda kunnuwan kowa ya fi son jin abu mai daɗi, tunda dai kowa kunnen shi ya fi son ya ji abu da zai burge shi da abin da zai nishaɗantar da shi. Kai kuma zaka zo da abin da zai kushe su ne, wala Allah ina gama za su fice.
Ba kushe
Da Allah kuɗin tafa musu. To yanzu Malama Khadija, zaki fara kenan.
Eh to, bari mu fara. Tunda dai gaba ɗaya mun san cewa akan Isa Feroz Khan za mu yi magana yau. So shi Isa Feroz Khan, gaba ɗayan ku kun riga da kun san fitaccen jarumi ne a Hausa. Kuma shi ba wai kawai ya fita bane ba wurin iya acting. Duk abin da zai yi, shi yana tabbatar da cewa ya yi shi, ya yi suiting character ɗin shi. Ya yi daidai da iya abin da zai iya. Duk cikin kuna yanzu idan zan ce wani ya ɗauko mun fim ɗin Isa wanda ya taɓa yi, ya ɗauko Dalaba Gammo ko ya ɗauko abin da ya fi ƙarfin shi, babu, ba ku sani ba, because saboda shi gentle ne, sannan a nitsa yake, duk abin da zai yi a ƙa'ida yake yi, duk abin da kuma director ya ce masa baya taɓa fita daga kan ƙa'idojin da aka bashi. Shi Isa Feroz Khan kenan. Sannan kuma shi idan kuka duba kuka ga tsayin shi da kamalan shi da kamannin shi, ya yi daidai da irin wanda ake so a ce ya fito ya acting saboda ya zama model a wurin mutane. To ban sani ba dai, na ga yana hararata ko baby dan ni mace ce zai ce ina yaban shi, to ban sani ba, amma dai duk yan uwana maza da mata za ku tabbatar da haka. Kamalan shi yana sa cewa duk abin da ake yi yana yin suiting ɗin shi daidai sosai, yana ɗaukuwa. Sannan ban da haka, duk cikin kunan na san kun san cewa Basaja ya samu karɓuwa. Shi wannan fim ɗin Basaja, tun da aka fara shi ba Isa a ciki. A daidai lokacin da Isa ya shigo, dab da ƙarshen gidan yari ya shigo. Amma ku duba ku gani yanzu gaba ɗaya attention ya koma kan shi, hankalin kowa ya juya ya koma kan Isa. Babu yanzu wanda ake son gani sai Sardaunan cikin Basaja. Gaskiya na faɗa ko ba gaskiya ba? Idan kuka duba Isa, shi a duk sanda yake yin abubuwan shi baya taɓa fita daga kan layi. Kalmominsa ɗai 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 yake magana. Ba kwa taɓa jin yayi bir ya sauka daga kan layi, darakta ya ce masa a'a ya dawo daidai, ba haka bane ba. Ba kwa taɓa ji yayi abu ba ka'ida ba. A nutse yake, ya gama nazartar abin da zai yi. Bayan ya gama nazarin abin da zai yi dalla dalla, sannan sai ya fito, sai ya zo ya yi ɗai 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 yake kama words ɗinsa. Sannan banda haka, ku duba ku gani idan aka saka shi a matsayin ɗan gaye, ku duba ku ga yadda yake yin gayinsa. Yana iya ɗaukan wanka, yana iya fitacce, yana fita. Kuma sanda zai fito a matsayin babban mutum, sanda zai yi shiga irin ta kamala, sanda zai yi shiga irin ta mutunci, babu wanda zai ce ba mai mutuncin bane ba, kuma babu wanda zai ce shi bai da kamala. Kuma idan ya tashi yin shigar girma, yana yin shigar girma sosai, ya cikarsa sosai, ya nuna cikar girmansa. Ko ba haka bane ba? Tom. Sannan kuma banda haka, shi idan kun duba 75% of abubuwan da yake yi gaba ɗaya, 75% of film ɗin shi perfect. Gaba ɗayansu 75% they are very excellent. Duk abin da yake yi yana yi daidai da daidai sosai, cikakke yake yi, baya wani mushkila, baya wani ɓatawa, baya wani waye waye. Ga Zizi, idan kun ga Zizi za ku ga irin acting ɗin da ya fito da shi a cikin Zizi. Idan kun ga 'Yar Amana, shi ya fito ne ma a ɗan gida a cikin 'Yar Amanar, amma za ku duba ku ga yadda yake acting a cikin 'Yar Amana. Kuma yana mutum ne mai barkwanci. Idan kuka duba kuka gani, shi baya ɗaya daga cikin waɗanda za jaruman fim ɗin da suke da girman kai, ko kuma waɗanda suke da ɗauke kai da ji da kai da fifiko, ko dan yana ganin shi ya fito fitacce ne ana son shi ya ja girman shi ko ya ja wani kai ya ja wani waye. Babu, bai da wannan. Mutum ne simple mutum wanda yake duk inda ya je kuma idan ya nuna yana da masoya, yana nuna farin cikin hakan, yana shiga cikin mutane ya mu'amala da su daidai da yanda kowa zai yi mu'amala da su, bai da girman kai ko kaɗan. Ina fata za ku yarda da ni cewa Isa Feroz Khan cikakken jarumi ne fitacce wanda yake duk inda ya je zai fita daban, kuma zai zama na cewa shi is outstanding. Kuma ina fata cewa wata rana za ku ga Isa Feroz Khan yadda za ku tabbatar da cewa maganganun da nake gaya muku akan shi ba son zuciya ba ne ba.
To madalla, da fatan kuna bibiyar fafatawar tamu a cikin shirin namu na Gauraya.
Kun ji yadda Malama Khadija ta kawo hujjojinta bisa ga ƙwarewar Isa Feroz Khan. Yanzu za mu koma wurin Malam Yusuf Sadiq domin mu ji me yake da shi.
To, kamar yadda take magana, tana maganar cewa yana da wato maganarsa mai daɗi, yana binta daki-daki. To, wannan in magana ce mai daɗi ko bi daki-daki, sai ya koma waƙa, don ina ganin waƙa za ta fi cancanta da shi yau. Sannan kuma magana acting daban da social life. Magana ta cewa ba mutum ba ne mai girman kai, ba mutum ba ne kowa yana yabansa, kowa yana waye da sauransu, wannan ya bambanta da kuma acting. Wannan social life kenan, kuma abu ne wanda kowa zai iya yi. Ki fatina a dasa maka kyamara ba wani abu ba ne wanda yake da sauƙi wanda kowa zai iya yi. Ka zo gaban kyamara ka yi wani abu da aka sa ka yi kamar yadda director ya ce ka yi 100%, ba sauƙi ba ne. Isa Feroz Khan yana da wasu failures, musamman ma a yayin da aka sa shi ya wani acting na mutumin banza. Misali, yana da overconfidence, yakan yi abu fiye da abin da yadda director ya ce. Misali, a cikin fim ɗinsa na Basaja Gidan Yari, wannan fim ɗin Isa Feroz Khan ya yi overconfidence sosai da sosai a wannan fim ɗin. Ba wai overconfidence ba zai sa ka ka zo ka kasance cewa ka yi dominating kuwa ba, a'a. Idan aka ce ma ga abin da za ka yi, eh, akan ƙara wani lokacin, amma ƙarin ba wai ka ƙara ya huce kima ba yadda zai fita daga drama ya koma kuma wani abu daban ba. Sannan kuma idan za ku ƙara duba maganar da kike akan wai 'Yar Amana, misali, ya zo a ɗan gida, amma lokacin da ya zo ya tarar da cewa babansa ya mutu, ya zo yana kuka, yana waye da sauransu, wannan zai baki chance zai daga nan idan kika ga yadda yake acting, za ki ga kamar cewa wasa yake, bai mai da shi acting din nasa realistic ba. Sannan kuma abu na biyu a cikin 'Yar Amana din, lokacin da wato ɗan sanda ya zo yana tuntuɓar su, ya zo yana ɗan ƙoƙarin ya ji yaya me ya faru tsakaninta da a wace ce take girki a gida da sauransu, Isa Feroz Khan ya ba ɗan sanda damar da a take a nan za a iya gane cewa shi ne ma ya kisan. Misali, ba wai ya yi wani abu, misali ya ai za ka kamar kai ma kamar za ka bagarar ka nuna cewa lallai lallai kai baka san ma me yake faruwa ba, amma kana kallon sa yadda yake ba da amsa ga shi dan sanda da yake bincitar su da sauransu, ya zai nuna maka ko zai nuna mai kallo cewa wannan fa lallai lallai shi ya kisan nan ma. Don haka zaka iya predicting cewa me zai faru yawanci a films, ba don komai ba saboda shi actor din yakan ba mutum damar gano shi ma tun kafin a zo abin da zai faru. Wannan shine abin da nake ganin cewa Isa Feroz Khan wato ba wai dan wasan ba ne da za ku bashi wai yadda ko kuma a ce za ku sa shi a fim da kala daban-daban ba. Misali, idan aka ɗauko Isa Feroz Khan, misali, ba zai iya yin acting a matsayin ɗan ƙauye ba. Kana kallonsa ba don komai ba saboda kana ganin sa kaga ɗan mama, wanda misali za a ce ɗan shagwaba. Shi ko da yaushe in dai ba a role ɗin mai kuɗi ba ko a role ɗin irin yadda ya fito a Basaja da waye da sauransu, ba zai iya yin role ɗin ɗan talaka ba. Misali, kana kallon surarsa, kana kallon yadda tsarinsa yake, kawai mutum ne ɗan binni mai son jin daɗi. Mu kuwa yadda muka san stagecraft da acting, acting reaction ne. Misali, yaya za ka reacting da wani abu da yake faruwa in real life? Misali, Isa Feroz Khan, idan ka ɗauke shi ka ɗora shi akan wani doro da zai maka abin da yake mutane masu kallo za su tabbatar da wannan abin da gaske ne, gaskiya ba zai iya ba. Ba na tunanin zan ɗauko Isa Feroz Khan in ba shi wannan role ɗin. Ki kiyaye, kallon fim daban da social life. Ni na ƙara jaddada miki kamar yadda kika faɗa a baya cewa wai Isa Feroz Khan yana da murya mai daɗi, yana da waye, yana da waye, yana da waye da sauransu. Ki manta acting fa, acting ya sha bamban da muryarka. Wani lokacin ma murya gwangwarangon akan yi amfani da ita ba don komai domin ya tabbatar da abin da kai representing din abin da aka saka. Wannan shine babban point da nake ganin cewa Isa Feroz Khan ba wai jarumin da ya dace mutane su goyi bayan sa a ringa sa shafin ba ne 100%. Da wannan nake so ku yarda da ni cewa murya ta sha bamban da
Madalla.
'Yan kallonmu na gida da 'yan kallonmu na cikin ɗakin ɗaukar shirin Gauraya, ya kamata ku jijjiga mana masu fafata wannan. To masu kallonmu na gida, kun ji yadda fafatawa ta yi zafi. A yanzu za mu koma mu kalli kaɗan daga cikin fina-finan da Isa Feroz Khan ya yi domin mu ga irin ƙwarewarsa ko kuma saɓanin hakan, domin samun maslaha a wurin masu fafatawa. Jama'a, ku biyo mu.
Alaikum salam. Bashi, bashi, bar takalminka, bar takalminka.
Sannuwa.
Ya wasu. Na gajiya. Alhamdulillah. Kwana 2 ina neman ka ban ganka ba. Tun da aka kai mahaifiyarka asibiti, aka yi mata aiki. Ban ganka ba. Kuma na san kai baka da kuɗin da za ka je ka bayar wanda za a yi mata wannan aiki. Kuma kai ba wani aiki kake ba. A ina ka samu wannan kuɗi?
A wata da muka fito daga asibiti, likita ya ba mu magungunan da za a je a siyo.
Madalla. Jama'a, barkanmu da jinkirin kallon shirin Gauraya wanda yake zuwa muku a daidai wannan lokaci. Tunda yanzu mun kalli kaɗan daga cikin fina-finan Isa Feroz Khan. Ban sani ba malam, ka dai ga irin fim ɗin da muka nuna na Isa Feroz Khan, kuma ka ga irin rawar da ya taka. Ban sani ba ko za ka iya sauka daga ra'ayinka na suka ka dawo mai yabo, ko kana nan akan ra'ayinka?
Ai sai abin ma da ya karu, dan yanzu fim ɗin da na kalla ma na ƙara gano wasu points ɗin sosai da sosai wanda mun magana a kansu.
To malama, ke ma kin kalli irin fina-finan da muka nuna miki na Isa Feroz Khan. Ban sani ba ko za ki sauka daga kan ra'ayinki na yabo ki koma mai suka, saboda wataƙila ganin wata gazawa da ya a cikin wannan abin da muka nuna.
Eh to, gaskiya har ila yau ni ina nan ina kan bakata, saboda ni na san ba za a haɗa shi da mutane da yawa da ke industry ba. Sannan kuma bayan fina-finan da na kalla, na ma ƙara ƙaimi, na ƙara ƙwazo akan supporting ɗin shi.
Mun yi nishaɗi, mun sha ruwa, mun dawo bakin aiki. Yanzu za mu koma kashi na ƙarshe na ainihin wato fafatawa tsakanin malam da malama, inda malam yake sukar ƙwarewar Isa Feroz Khan, malama kuma take yaban ƙwarewar Isa Feroz Khan. A wannan lokaci kuna da minti 5 wanda za ku tsaga a tsakaninku, wanda kowa zai yi ɗoraya akan hujjarsa tare da katsalandan daga wurin abokin hamayyarsa. Kun shirya? A fara.
Kina gani dai dangane da fina-finan da muka gani a yanzu, gashi wannan ya tabbatar mun da cewa Isa Feroz Khan ba lalle ba ne ya iya wasu roles da ake so dan shiri ko kuma a ce actor.
To kar mu zama dai muna yaudarar kanmu daga ni har kai, tunda dai mun riga da mun sani cewa babu director ko producer da zai ɗauko wahalar da ya san cewa hanyar ce ba mai bullewa ba ya ɗora maka shi, ya ɗauko actor ɗin da ya san cewa ba zai yi featuring film ɗin shi ya ɗora shi a kai ba, ba zai yi ba. So tun da dai har kaga ana ɗora shi a film, kuma har ila yau ana buƙatar shi ya zo ya ɗauki wani film ya yi acting ɗin shi, to lallai kai kanka ka san cewa fitacce ne.
Yanzu tsaya, misali, kin san ana so as a model wanda mutane za su kalle ka su kwaikwaye kama, misali ya kamata a ce idan ka sa sutura karama, misali ƙananan kaya, ka sa manyan kaya, misali ka san yaya za ka misali su maka kyau. Amma idan kika duba shi a cikin 'Yar Amana da ya sa hula, manyan kaya kwata-kwata, sai ya zama wani dattijo ma.
Ina jin baka ina jin baka kalla kafar
Eh, sai dai ya zo a kaka wannan dan wannan shigar da ya sai dai kaka. ba wani zancen wai ya zo a saurayi ko ai.
Da ka bari na maka bayani. Da ka bari na maka bayani ko da za ka iya tantancewa. Idan ka kalla 'Yar Amana, ya sa manyan kaya so da dama a 'Yar Amana, kuma Duk wanda ya kalla a nan wurin ya tabbatar cewa sun masa kyau, kuma ya nuna cewa shi responsible ne, ya nuna cewa ya fito ne daga gida na mutunci, kuma ya yi shiga irin ta mutunci da ta kamala. Amma idan ka kalla kafar dama, ya sa ƙananan kaya, su kuma su ne wayanda suka fi yawancin kayan da ya saka a cikin wannan fim ɗin. So idan ka duba wannan suturan ka gani, ta ɗauki hankali, kuma su ma ta yi daidai da abin da ya karanta a cikin fim ɗin.
To tsaya tukuna, ina kai ki misali, Basaja Gidan Yarin da kike magana kika bi kurantawa a wannan fim din, idan kika duba ya sa ƙananan kaya, ƙananan kayan ma da na so na dan rufe masa.
Ai wannan fim ɗin abin da ka duba shine shi ya fito as mafia ne a fim ɗin, so babu yanda za a ce this is the specific dressing da yake yi.
Mafiya baya kwalliya?
Ba yanda za a ce wannan ne specific dressing ɗin da yake yi. Ya ɗau wankan ƙananan kaya, ba ƙarya, kai ka gani, ni na gani.
Kina kallon
Sannan kuma banda haka ya saka jallabiya tun da dai daga Saudiya ya dawo. Ya yi shigar cewa yes, ya dawo ne daga ƙasar Saudiya, ya nuna duk wannan, kuma babu irin shigar da bai yi ba a matsayin shi na mafiya.
Saurare ni ki ji, idan zaka sa ƙananan kaya, slim mutane sun suke sa tight kaya, amma kina kallon mutum da tumbi ya zo ya sa ƙaramar riga ta matse shi, to wannan kin gani a gani na wannan ba wai abun nan ba ne.
Gaskiya ya kamata a sake sa fim ɗin nan saboda ka gani tumbi babu shi, bai fito ba, kuma sai dai idan kawai faɗa za ka yi don neman hanyar kushe, amma dai ka nemo wani point.
Bayan ganin da na To gaskiya Gaskiya dai
Amma dai gaba ɗaya da masu sauraro na da masu kallo na, kowa ya riga da ya san cewa akwai inda ya fito.
Na san ba Ba wani daga cikin masu sauraro ko kallo da za su yarda da abubuwan da kika zo da shi a magana ki.
Ko tumbi ɗigo babu.
Gaskiya akwai son rai ga abu zahiri, amma kina ƙoƙarin lallai lallai sai kin ɗauke hankalin mai sauraro ko mai kallo da magana domin ya dawo cewa yana goyon bayan ki 100%.
Halaka manta sanda Scissors ya waya kenan.
Ni na san ina kan
Ka manta sanda Scissors ya bugo waya, ya bugo ma Nebraska waya, yana gaya mishi cewa an ɗauki Adam an kai shi cikin ɗakin duhu. A lokacin idan zaka iya tunawa, ya shigo ne da shigar ƙananan kaya, ya yi shiga ne in black and white.
Amma misali, To ga wani ma
Idan ka kalle shi tun daga sama har ƙasa, ka san ya yi shiga ne ta Turai sosai as mafiyan, ya sa farin kaya, ya sa baƙin wando, ya sa baƙin takalmi.
To jama'a ku saurare ta fa ku ji.
Kuma tumbi a nan wurin bai fito ba.
Lokacin da take za ki ji mana. Jama'a ku saurare ta. Lokacin da take magana an bugo waya, lokacin da aka ce Adams an sa shi a ɗakin duhu, to wannan ɗakin duhun kamata ya a ce ya nuna wani reaction na cewa bai ji daɗi ba, tunda ya damu da a ce sai sun yi waya da shi.
Dalili da ya sa zai bai zai nuna reaction ba.
To amma ana cewa yana ɗakin duhu, sai kawai wai ya bagar wai to a kira masa dai yake ta ƙoƙarin yaya za a yi, ya za a yi da sauransu.
Saboda tsabar sanayya ce da cewa ya san cewa Adam ba zai taɓa bari ya shiga hannu ba sai da dalili. Shi kuma ɗakin duhu da ka ji, damuwar shi kawai ya ji menene shi ɗakin duhu. Da ya saurara ya ji an ce ɗaki ne da idan zaka shekara kana ihu ba za a ji ka ba. Sannan wannan ya bashi hujjar cewa Adam shi ya kai kanshi ɗakin duhu domin yana so ya samu mu'amalan da zai yi da su. To me na tashin hankali a nan?
To, wannan dai point ɗinki ne, amma ya kamata a ce emotion wani abu ne.
Babu. Dole zai remaining calm.
Kamata a ce ana gaya ma cewa yana ɗakin duhu, ka nuna cewa ka damu sosai da sosai saboda kai ma kanka rayuwarka tana cikin haɗari.
Dole zai yi ba maganar emotion. Ba maganar emotion. Dole zai riƙe kanshi da kanshi. Dole zai maintaining stability ɗin shi saboda ya san cewa Adam shi ya kai kanshi ɗakin.
Kamata ka ji cewa a'a.
So me amfanin bayan na riga da na san cewa da dalili aka yi, domin dalili ne. Ban ji daɗi ba, na so a ce na wanke ka tas har sai ka sako ka yarda da ni.
Ko dai ni in miki wankin babban babban bargo.
Abokina, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Ya himma?
Lafiya alhamdulillah.
Masha Allah. Ban sani ba da Allah ko zan iya sanin sunanka.
Mun gode Sunana Muhammad Sagir.
Muhammad Sagir, ban sani ba ko kana kallon shirye-shiryen fina-finan Hausa?
Eh, ina kallon shirye-shiryen fina-finan Hausa sosai da sosai.
To tun da haka ne, akwai wani jarumi da ake kira Isa Feroz Khan, ka san shi?
Ah, artist ne sosai a gurina, ina kallon fina-finansa sosai.
To wane fim ɗinsa ka taɓa gani wanda za ka
Kamar akwai fim ɗinsa da ya fito, Basaja Gidan Yari.
Basaja Gidan Yari, da wani suna ya fito a cikin fim ɗin?
Eh, sunan da ya fito na ɗan kwanta min gaskiya.
Ko shine Sardauna?
Yau yau han sorry, shine Sardauna. Dan ka tunar da ni ma shine akwai jakan kuɗin da ake ɗaukowa, shine yake guduwa da jakan kuɗin.
Wannan gaskiya ne. To ban sani ba, yanzu aka ce zaka bashi maki cikin kaso 100, maki nawa ya kamata ka bashi?
Eh, to zan iya bashi irin maki 60 ɗin nan.
Amma duba da cewa Basaja Gidan Yari kamar fim ne wanda akasari ya nuna yadda ake harkar 419 da yaudara da komai, kana ganin fim ɗin ya isar da sako kuma ya faɗakartar da jama'a wurin shirya wannan fim ɗin?
Ai ba saƙo ba ma, saƙonni. Ya faɗakar da saƙonni iri-iri kamar wanda suke irin shiga da ɓangaren haka masarauta su je su yi irin wannan abubuwan, da kuma dai abubuwan suna da yawa. Gaskiya dan a taƙaice dai kawai na ce zan lissafa masu suna da yawa.
Kusan Isa Feroz Khan jarumi ne da yake taka rawa wurin rera waƙoƙi da yin rawa a cikin fina-finai. Ban sani ba ko yin hakan yana burge ka, ko kuma kana ganin akwai bambanci duba da al'adunmu da kuma addininmu a nan ƙasashen Hausa?
Eh to, babu bambanci. Ta kowane ɓangare kakan iya isar da saƙo, ta ɓangaren waƙa ne, ta ɓangaren a tafi da harkar fina-finan ne, da isarwa da baki wanda mutane za su gani da kuma wanda za su ji, duk irin wannan abubuwan gaskiya yana burge ni a wannan, ba shi da makusa ko makamancin haka.
Tunda kana sha'awar fina-finan Hausa kuma har kana son fitaccen jarumi Isa Feroz Khan, ban sani ba idan ka samu gayyata cikin masana'antar shirya fina-finai aka ce ka zo ka taka rawa a matsayinka na jarumi, za ka taka rawa sosai?
Eh, idan har aka gayyace ni cikin masana'antar, zan je zan taka rawa daidai gwargwado.
Yanzu misali idan na ce jarumi ne kai, wannan sin ne ake, aka ce muna so kai mana acting a matsayin kai mugu ne, ya za ka canja kamanninka?
Zan canza kamannina ne irin daidai siffar da.
To kamar yaya kenan?
Kamar kana son fito maka irin mugu?
Ɗan gwada Eh.
Kai, ka san da wanda kake magana kuwa? Ka kiyaye. Kamar irin
To madalla, na gode.
Thank you very much.
A dan uwa, salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Ban sani ba da Allah ko zan iya sanin sunan malamin?
Sunana Aliyu Mika'il.
Ko kana kallon fina-finan Hausa kuwa?
Kwarai da gaske.
Akwai wani jarumi da ake kira Isa Feroz Khan, ka san shi?
Eh, na san shi ƙwarai da gaske. Ai jarumi na ne.
To tunda jarumin ka ne, zaka iya gaya min ɗaya daga cikin fina-finan da ya fito a ciki?
Eh, akwai fim ɗina wanda ya ƙayatar ni sosai 100%, ana ce mai Basaja.
Basaja gidan yari kenan.
Eh, Basaja gidan yari.
To a cikin wannan fim ɗin wace rawa Isa Feroz Khan ya taka?
Eh to, ya taka rawa ta fahimtar da mutane yadda rayuwar duniya take, yadda abin da yake gudana na wannan zamanin na yanzu, wanda kuma mutum zai san cewa zamani ya canza kuma an samu ci gaba sosai.
Kana ganin cikin irin rawar da yake takawa babu wani abu da ya kasance na ƙasa ko kuma yake kawo lalacewar tarbiyyar mutane da suke zaune?
Eh to, ai ka san ni dai a wajena babu, amma ka san ai rayuwa da ta duniya daidan wani karkatar wani, ko ba haka ba ne?
To yanzu idan na ce ka bashi maki cikin kaso 100, kaso nawa za ka bashi?
A ni ai in ni zan bayi maki ai 100% zan bashi.
100%?
Insha Allah.
To yanzu kana ganin idan industry din, wato masana'antar shirya fina-finai ta industry, ta kawo wani jarumi wanda ya fi Isa Feroz Khan iya fitowa a cikin fina-finai, za ka iya ajiye Isa Feroz Khan ka ɗauki sabon?
Ai da tsohuwar zuma ake magani.
Da tsohon zuma ake zama magani?
Eh, ƙwarai da gaske.
To tunda kai masoyin Isa Feroz Khan ne, ban sani ba ko za ka iya kwatanta min yadda yake yin acting a cikin fina-finai.
Eh to, ai gaskiya ni ina dan jin nauyi saboda na riga na girma, ana suna kallon fim, amma da na nuna ma wasu abubuwa da dama wanda yi.
To amma tunda a cikin fina-finai akwai wanda yake fitowa a tsoho, ban sani ba ko za ka iya kwatanta min kai tsoho ne, ka haifi 'ya'ya kamar sun kai guda 50, ya za ka yi magana?
Eh to, in na tayi kwatanta zan ce salamu alaikum. A matsayina na dattijo ba na son in ga mace ba ta son bin aure sosai, na fi son in ga ana zaman lafiya, 'ya'yana suna zaune lafiya da mazansu.
To madalla, na gode ni ma.
To Allah saka da alheri.
Assalamu alaikum abokina.
Wa alaikum salam.
Da Allah ban sani ba ko zan iya sanin sunanka?
Eh, sunana Hafiz Suleiman.
Ban sani ba ko kana kallon fina-finan Hausa.
A ina kallon fim Hausa.
Akwai wani jarumi da nake so na tambaye ka ko ka san shi, ana kiransa da suna Isa Feroz Khan.
Eh, na san shi.
Yana burge ka?
Yana burge ni sosai.
Sosai da sosai?
Sosai.
Za ka iya gaya min fim ɗinsa guda ɗaya da ya fito taka rawa?
Eh, Sai a Lahira.
Sai a Lahira?
Eh.
To yanzu tun da shi Isa Feroz Khan jarumi ne da yake taka rawa kala daban-daban, ban sani ba ko za ka iya gwada min irin yadda yake a cikin fina-finai?
Ya zan iya gwada ma.
To gwada min in gani.
Ta yanayin murna?
Eh.
A ba ai normal ne. Zan iya gaya ma ba wani shege fa. Zan iya harbin ka fa yanzu yanzun nan fa, zan sauke ma tumbi fa. Kaji? Ka daina kula wannan yarinya wadda nake so fa. Ka daina kula ta fa, ina gaya ma fa. In ba haka ba zan ma rauni fa. Lahira za ta yi baƙo fa. Ina fa gaya ma lahira za ta yi baƙo. Ka kiyaye.
To ai haƙuri, wato ban sani ba ka burge ni, wato duk irin wannan abin da kai shine Isa Feroz Khan yake a cikin fina-finan Hausa.
Eh, na dan kwatanta ne dai kawai, normal ne.
To kana ganin irin hakan yana koyar da tarbiyya ne ko kuma yakan ɓata tarbiyya?
A ai faɗakarwa yake yi a misali, ai saboda fim an san shi da irin faɗakarwa kenan, yana nan nuni ne dai akan abubuwan da ake yi dai, yana nuni ne dai abin da yake yi, ai kaga da ƙarshe shi ma ai yana ɗan gyarawa ai.
To idan misali na ce ka bashi maki cikin kaso 100, kaso nawa zaka iya bashi?
A zan iya bashi maki 70.
70?
Normal ne.
To me ya cinye 30 ɗin?
30 ɗin? Insha Allah kawai dai.
Kana ganin rashin iyawa ce 30 ɗin kenan, iyawa kuma 70.
A iya kawai na ɗan ba na bashi wannan ɗin ne saboda daga farko da abin da yasa na bashi wannan makin ɗin daga farko Yana nuna teranci ne, sai daga ƙarshe kuma he mu baya.
To idan aka ce yanzu gashi Isa Feroz Khan ya gayyace ka ka zo ku fito a cikin fim tare da kai da shi, ya zaka ji a zuciyarka?
A wallahi zan ji daɗi.
Sosai da sosai?
Sosai.
To na gode.
Yau godiya nake. Ina yin ka.
A masu kallon mu, shirin Gauraya Vox Pop kenan yake zaga cikin gari, kasuwanni domin tuntuɓin mutane masoya kallon fina-finan Hausa akan kwarewar wannan fitaccen jarumi wanda ake kira da suna wato Isa Feroz Khan. Kun ji yadda mutane suka bayyana ra'ayinsu dangane da kwarewarsa ko kuma saɓanin hakan. Sunana Tiwa Shaban daga shirin Gauraya Vox Pop. Jama'a, ku biyo mu cikin ɗakin ɗaukar shiri domin ɗora daga gunda na tsaya. Masu kallon mu, kun ga dai yadda ci gaban fafatawa yake gudana. Yanzu lokaci yayi da zan koma wurin 'yan kallo. Gare ku 'yan kallo, ko da mai tambaya ko da tsokaci bisa ga ainihin wato hujjoji ko batutuwa da masu fafatawa suka yi. Akwai mai tambaya ko tsokaci? Kai.
Sunana Inuwa Abba. Ina so na Yusuf Sadiq tambaya akan na sha kallon fina-finan Feroz Khan. Gaskiya ne ban ga inda in ya sa ƙananan kaya tumbinsa yake fitowa ba. Ina so ya bani labari inda tumbinsa yake fitowa na kalli fim ɗin ni ma, saboda wanda ba su gani ba sai na gaya musu.
To, masha Allah. Ba wai fitowar tumbi da na faɗa, ba wai ina nufin ya sa kaya barely cikinsa ya fito a zahiri ana kallo ba kowaye da sauransu. Shape ake magana. Ka gane? Ba wai ina nufin ya sa sutura, wato wani abu na jikinsa ya fito ana gani a zahiri ba, a'a. Ina magana shape. Idan ka sa ɗamammun kaya, yaya shape na jikinka zai kasance da wannan kayan da ka sa ɗamammu? Ka fuskanta? To, a cikin Basaja Gidan Yari akwai lokacin da suke magana da na Buraska akan an sa Adam a gidan duhu. To a wannan gurin ya sa farar riga. Idan za ka lura, wannan farar rigar za ka ga ta ɗame shi sosai da sosai, cikinsa ya fito, shape na cikinsa, ba wai cikinsa ya fito zahiri ana gani ba. Ina fatan ka fuskanci abin da nake nufi.
Ke wannan yawa.
Sunana Fadila Bala. Zan tambayi Khadija. Na kina ba ƙananan kaya muhimmanci. Kamar ni a gani na yana over acting.
Kuma abin da nake nunawa da yasa na ce yana sa ƙananan kaya, ina so in nuna yadda kayan ke ɗaukan shi. Ba wai akwai satin mutanen da zaki ga idan sun sa manyan kaya baya ɗaukan su sai ƙananan kaya. Akwai satin mutanen da kika ga idan sun sa ƙananan kaya baya ɗaukan su sai manyan kaya. To shi kuma kowace irin sutura ya saka tana iya ɗaukan shi. Shine dalilin da yasa na ce yana sa ƙananan kaya. Sannan kuma magana da na ce cewa baya overacting, he's always in line. Duk abin da director ya bashi sai ya zauna ya tantance, a natse yake. Idan kin duba za ki ga a natse yake, bai da farɗin nan na wayansun da suke acting. A natse yake, tantancewa yake yi, komai ya yi shi dalla dalla kamar yadda aka buƙace shi ya yi.
Yau kai wannan, yau kai.
Da farko dai sunana Abubakar M Small. Malam Aminu, tambaya ta zai ma a gare ka. Shin me yasa ka ce Feroz Khan in ya sa dogayen kaya ba sa mai kyau, yana fitowa a kamar tsohuwa ko dattijo? Tambaya ta kenan.
To, masha Allah. Ka san kamar yadda take ƙara ta maimaita, a actors za ka ga wani idan ya sa ƙananan kaya ba sai masa kyau. Kuma haka yake ko da a rayuwa, harkoki na yau da kullum. A rayuwa za ka ga wani kwata-kwata idan ya sa manyan kaya sai ya zama tsoho, sai su canja shi. Idan ya sa ƙananan kaya sai ya zama yaro, ko kuma in ya sa ƙananan kaya ma kwata-kwata sai ka ga ba su yi masa kyau ba. To a duk lokacin da na gan shi a fim, na kalli fina-finansa da dama, duk lokacin da zai zo a fim ya sa manyan kaya, za ka ga ya fito ne kamar irin sa'ansu, za ka iya cewa ko sa'ansu Shehu Hassan Kano ne da makamantan ire-irensu. Shi ne dalilina.
Sunana Haruna Suleiman. Tambaya ta ji ina so in Malama Khadija. Tambaya ta ce, kin ce Isa Feroz Khan ɗan gidan mutunci ne kuma ɗan manyan gida ne. To ni dai ban ga haka ba, ko ki min ƙarin haske da zan iya ganewa eh ɗan haka ne.
To, kana ji, shi ka san acting Yana da tafiya ne da abin da ake buƙata a tare da kai. Kamar production ne, duk abin da ake so za ka yi meeting demand na mutane. To shi wannan director ne ke bashi abubuwan da zai yi, sai ya yi akan bisa ka'idan da director yake bashi. So ni na yi magana ne akan fim ɗin 'Yar Amana. Na yi magana ne akan wannan fim ɗin da na ce ya fito daga kamar babban gida misali. Kuma shi ɗan gida ne, saboda ina so in kawo reference da wannan act ɗin na 'Yar Amana. To shine dalilin.
Ya ta musamman ga ainihin wato malam da ya samu uzurin zuwa wannan wuri. Muna maka fatan alheri, muna godiya ta musamman, Allah Ubangiji ya mai da kai gida lafiya. Godiya ta musamman ga malama ke ma da kika samu uzurin zuwa wannan shiri, kika kare batutuwanki. Muna bai miki fatan alheri, Allah Ubangiji ya mai da ke gida lafiya. Godiya ga ku 'yan kallo da kuka ba da lokaci kuka shigo cikin ɗakin wannan shiri kuma kuka kalli yadda fafatawa ta gudana. Kuma muna muku godiya, Allah ya mai da ku gida lafiya. Amma ina da wani albishir da nake so ne muku na musamman. Ina da albishir na musamman. Ko kun san cewa Isa Feroz Khan yana cikin gidan nan? Duk fafatawar da aka yi akan idansa aka yi da kuma kunnuwansa. Don haka ku jijjiga min Isa Feroz Khan. Ina farin cikin gabatar muku da shahararren jarumi wanda ya fice a duniyar Kannywood, wanda matashin jarumi ne amma mai yau, domin yau da shi take yi. Ba kowa nake nufi ba, ina nufin Isa Feroz Khan. Yau. Abun ya baku mamaki ko? Malam, abun ya baku mamaki, malama, abun ya baku mamaki. Ga Isa Feroz Khan a cikin ɗakin ɗaukan shiri. Muna ma barka da zuwa.
A barkamu da shirye-shirye.
Duk dai ka ji abin da ya gudana, kuma ka ji yadda muhawara ta yi zafi, wani na ba da ƙalubale a kanka, wani kuma na yabanka.
Eh, gaskiya.
Amma yaya ka ji a zuciyarka?
No, ni wallahi ban ji komai ba, saboda ka san a zahirin gaskiya duk inda kake neman hanyar ɗaukaka ko wani abu haka na sanayya wanda za a san ka, to dole za ka samu ƙalubale a ciki. Za ka samu wancan yana yabanka, wancan kuma baya yabanka. Ba wai a yabanka kawai shi ɓangaren da kake yi ne shi baya yi, baya so. Ka gane ai? To saboda haka duk irin waɗannan abubuwan sai ka danna zuciyarka, ka yi haƙuri, ka kuma kulle kunnenka.
Gaskiya ne wannan. Wato kana so dai ka ce mun dai shi ma wato ƙalubale wani mataki ne na samun ci gaba.
Wannan gaskiya ne.
Gashi ka daɗe a cikin masana'antar shirya fina-finai, amma ka fara ne daga wani mataki zuwa wani mataki har ka zo ka zama jarumi. Wace shawara za ka iya ba wa matasa masu sha'awar wannan sana'ar kuma da samun ci gaba a cikinta?
To, a zahirin gaskiya ita maganan ko me kake so ko ma menene, in dai harkar ci gaba ne, sai ka yi haƙuri.
Gaskiya ne.
Saboda idan ka yi haƙuri, in Allah da za ka zo haka ka zai cimma ruwa. Wato abin da yasa na ce haka, ba zan taɓa manta ba, ni harkar farko harkar shigowa na harkar masana'antar harkar fim, wato muna yin rawa ne, wato background dancers.
Background dance, ku tafa masa da Allah.
A lokacin ana kira mu idan za a yi fim ana buƙatar 'yan rawa, za mu zo mu yi rawa, wani za a biya mu, wani ma ba za a biya mu ba, wani ma idan aka gama kafin a farga mu mun tafi.
Rawar dai ake so a yi.
Rawar dai muke so, burin mu a saya za a yi a saka mu a cikin fim. To a haka, a haka, a haka har Allah ya kawo zuwa wannan lokacin.
Ma'ana dai sai an jajirce, an yi haƙuri. kuma an yi biyayya.
Yes, sai ka Wannan haka yake.
To yanzu misali gashi kana ka yi fina-finai da yawa, kuma baka daɗe a fito da ka fara fitowa cikin fina-finai ba, amma sunanka ya karaɗe ko ina, ƙauye, birni da ko ina. Idan na tambaye ka, ka zaɓa min cikin fina-finan da kai fitattu guda uku, daga ina za ka fara?
Wato akwai fim ɗin da na fara yi, Kafar Dama, na sa Hafiz Bello, akwai Basaja Gidan Yari, akwai Yar Amana.
Yar Amana. To yanzu kai ne malamin kanka.
Gaskiya ne.
Kai ka rubuta jarabawar kuma kai za ka sa hannu akan jarabawar. Ma'ana a cikin fina-finan da kai, wani irin ƙwazo za ka iya ba wa kanka idan aka cika ba wa kanka maki daga cikin 100, kashi nawa za ka ɗauka ka ba kanka?
To, ka san an ce wai so so ne ko, amma san kai yafi. Zan iya ba kai na maki 30.
Eh?
Eh.
30 cikin 100? Amma na san masu kallon mu ba za su baka 30 ba.
A
Ba za su baka 30 ba. Ko ni kaina ba zan baka 30 ba.
Za ka bani 5?
Ni dai sai in baka abin da zan baka. Ga ka ka zo da ƙunshi.
Eh, wannan wata kyauta ce na zo da ita, zan ba waɗannan bayan Allah guda biyu.
To, bismillah.
Dama haka yake. Malam, assalamu alaikum. Madalla. Hajjaju. Bismillah.
Masha Allah, godiya nake da fatan.
Bismillah.
To jama'a, duka-duka a nan shirin ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin wanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku rangadadas. Hafiz Bello shine ya ba da umarni, Tiwa Shaba ya gabatar. Kamfanin Motion Pictures su ne suka ɗauki nauyin wannan shirin. Masu buƙatar bibiyar wannan shiri a kafafen yada labarai ko kuma zumunta, sai ya neme mu a Gauraya Facebook, Gauraya Instagram, Gauraya Twitter domin ci gaban fafatawar. Da haka jama'a, ku huta lafiya. Dan sa mana kiɗa mana.